Kuma dole a yi. Innahu tagha, haƙiƙa wato ya ƙetare iyakar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shata a fil isyan wa takabbur wal kufr billah. Kowane layi daga cikin waɗannan layuka ya wuce gona da iri. A wurin saɓon Allah ya wuce gona da iri. Ya yi kashin ɗayan mutane. Duk sanda an ka haihi namiji, sai ka yanki. Da lokacin da ainihin miyagun mallamansa suka faɗa mai cewa za a yi wani yaro wanda shi zai zama sanadin mulkin kahewa ce. Daga lokacin ya ɗauki mataki, ya watsa 'yan guzomomi a cikin ƙasa, suna bibiyar kowane gida a ga macen da adda ciki, kuma an kama monitoring ɗinta, an kama bibiyarta, sai ran da za ta haihu kuma su za su karɓi bikin, ko ana so ko ba a so. Dole sai an haihu su. Ana aihuwa tun wurin karɓar bikin an ga namiji na, sai a wuce da shi. Ba za a bari ci gaba da. An ka zo na shekaru masu yawa haka. To an kai Annabi Musa. Tsarin da an kai yadda za a lokacin da za a fara bayan bayani. To ana nan ana jiran lokaci kawai sai gashi. Babu yadda za a yi. Saboda amma doka yanzu kowa ya santa. An san sanda za a fara. To duk da haka dai tun da ta fito daga waɗanda suke faɗi, to tsoro zai shiga zukatan kowa. Da haka lokacin da aka haife shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni cewa a sa shi a cikin akwati, sannan a kai shi bakin gaɓa ta teku a aji. Waɗanda ga zuwa suna ɗiban ruwa za su tsinta, in sun tsinta kuma za su kai can. Yan zuwa buɗe za a ga ko mene ne. Haka aka yi. Ko da aka buɗa sai ga ashe jariri namiji. Aka ci gaba, ya za a yi? To sai matar Fir'auna ta ce to a bar musu wannan yaro su ci gaba da tanadi ne, la'alla nan gaba zai zama mai amfani gare su. Kuma babu gardama ya yarda. Aka yi ta reno ne. Aka zo aka samo ya za a yi kuma ya ci gaba da rayuwa. Allah ya riga ya tsara yadda za a yi. Babu yadda za a yi, haka za a yi. Allah ya tsara. Don haka daga ƙarshe ma, ‘yar uwa ta yi, ita ma ta ci gaba tana bibiyar inda yake. Har an haka inda ana neman mai shayar da nono. Sai ta ba da shawara, inda za ku so zan aza ku zan bisa ga wani wuri inda za a shayar da shi ko bai samu matsala. Kuma tunda Allah ya riga ya yanke hukunci, haka aka yi, aka amshi shawararta, aka ta aka bi ta kai ashe inda uwa ta yi, kama Allah ya riga ne za a dawo da shi. Kaga an hita tsarki. An gama shayar da shi ya koma inda an kawo shi. Wannan magana duk suna cikin labarin Annabi Musa da Fir'auna. Tunda Allah ya riga ya hukunta da za a yi, haka aka ci gaba ana yi, har inda al'amari ya kai inda ya kai. Sai gashi ya tashi a gidan maƙi ne wanda bai so ne. Aka yi ta gwagwarmaya har ya kai inda Allah zai kira shi ya kuma aikai zuwa ga wannan da ya yi reno ne. Wannan duka ana ba mu wannan labari ne don ya zama dalili daga cikin dalilan da za su samu imani da Allah, imani na gaskiya. Mu yarda da abin da Allah ya so babu makawa za a yi shi.
Kuma wanda ya kaso a yi shi, za a yi shi lahiya lau, ba inda matsala za ta tuzo, har sai an yi an gama, ba abin da mutum zai yi. Saboda haka aka ce masa shi Annabi Musa, faƙul hallaka ila rabbik
إلى أن تزكى.
Faƙul hallaka ila an tazakka, ai qul lahu, in ka zo ka gaya masa, ba'da wusulika ilaihi, bayan ka isa a inda yake, ga ka gashi, to sai ka tallata masa, hallaka ragbatun ila tazkiya, ko kana son, kana da buƙata, kana da kwaɗayi a aza ka bisa tafarki wanda za ka tsarkaka. An girma shi wanda za ka tsarkaka mina shirki, daga tara Allah da wani, da ma riya cewa kai Allah ne. Ma'ana amara Musa bi mulaqafatihi, an umarci Musa bai tausaya masa magana, kada ya yi mashi gatsa-gatsa, a ya bi shi a hankali. Wa ahdiyaka ila rabbika fataksha, sai ya zama na shirye da kai zuwa ga hanyar da za ta kai ka ga Ubangijinka, fataksha, sai ka zamo daga cikin bayan da za su tsoraci Allah. Ka san yadda za ka bauta ma Allah, ka san yadda wane ne Allah, ka kaɗaita shi da ainihin ibada. Fataksha aqibati, sai ya zama kuma fataksha iqabahu, sai ya zama ka waye gari ka san menene azabarsa take ciki. Azabarsa babu mai iyawa da ita. Wal khashiya la takunu illa min muhtadin rashid. Ni an ka ce a ji tsoro, ba wanda zai jin tsoro sai abin da yake ya shiri ga sanin hakikanin wanda abin yake, ya san alkhairin abin, ya san kuma a matsalar da take ciki, to shine zai tsoro. Yanzu misali, ba ga bindiga nan ba, waɗanda ba jami'in tsaro masu bindiga ba, waɗanda aka koyar akan bindiga, in ba su ba, kowa kallon ta shi a matsayin wani ɗan icce ne, bai sanin aibin ta ko kuma abin da take ciki, bai sani. Amma shi wanda an ka koyar da ita, ya san halinta, yake ɗauke da ita, to ya fi kuma tsoron bindiga. Shi ma an riƙe da ita, da ita ya kwana, da ita ya ka tashi, bai da aboki sai ita. Amma da ya ji ƙararta, gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Ya san ba ta taɓa gitta ma wani abu har tabbi inda yake, tabbi a ciki ne, tabbar shi. Da haka yana tsoronta. Amma ga munan mu babu ruwanmu da ita, ma tana tashi muna yi ciki, don ba mu san ta ba. Duk wanda yake da imani, imaninsa tabbatacce cikakke, to in an ka ce mashi Allah, duk abin da an ka ce Allah ga yi, ya yarda, babu shakka, ba kwanto tare da shi, saboda ya san Allah. Ni in Allah ya ce ai kaza, ya san shi, don haka zai yi. In an ce a bar kaza, zai bari, don ya san halin Allah, ya fahimci wane ne Allah. Duk abin da Allah ya ce kaza ne, shi ya yarda, saboda ya san shi. Ya ce akwai azaba, wanda ya mutu yana shirka akwai azaba ta dindindin. Wanda ya kaza akwai kaza na sakamako wanda yake baya da daɗi a gare shi, ya yarda. Saboda haka zai yi hattara, zai yi tsantsan ga duk abin da zai yi wanda Allah baya so. To sai an san Allah.
Mafi yawancin abin da suke faruwa na karya dokokin Allah ko a'a, yana da babban babban alaƙa da nasaba ga rashin sanin Allah da ƙin yarda da abin da an ce. Tun da ba a yarda da shi ba, ba a san shi ba, sanin da ya dace, sanin baka ne. Amma in an san Allah sani, to ba a saba. Don kowa ya san duk wanda ya saba Allah, Allah ya kama shi, to ba zai iya ƙwace, bai iya ƙwace kansa, kuma ba wani wanda zai ƙwace shi. Lalle azzalumi Allah na ƙyale shi, ya bashi tazara, shi ai mai talala, shi ta zalunci ne, har sai lokacin da ya kama Allah zai kammai. To a wannan lokacin Allah ya kama shi, ba shi isa shi ƙwace kanshi ba, kuma babu wani wanda ke ƙwace shi. Inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Lalle Allah yana ƙyale azzalumi shi ta baza zalunci ne, yana ganin ya isa, kowa tsoro ne yake saboda zaman shi azzalumi. Allah ya ƙyale shi shi tai, amma lokacin da ya yi da Allah zai cafkai, to in ya cafke shi babu wanda ya isa shi amshe shi ga Allah. Saboda haka a gaya mashi wannan, ko zai zamo dalili da zai ji tsoron Allah shi kiyaye dokokin Allah. Fa'arahu al-ayatul kubra. An karanta ku? Bayan ya yi masa bayani cewa shi manzon Allah ne, Allah ya aiko shi zuwa gare shi, kuma ya ji tsoron Allah, ya bauta ma Allah shi kaɗai, kada shi kuskura shi tara Allah da wani. To saboda ya ƙara natsuwa, sai ya gwada mashi wata aya mai girma. Fa'arahu al-ayatul kubra, faqila hiya al-asa. Aka ce ayat da ya gwada mashi mai girma shine sandar da yake tare da ita. Wata sanda ce ta musamman, sanda ce ta mu'ujiza. Abinda take yi, kingin sanduna ba su iya iri ne, wanda ke gwada cewa mai wannan aiki to babu shakka ba ɗan adam ba ne, bal mahaliccin ɗan adam ne, shi ya halicci mutum. Don haka mutum bai iya wannan. Wannan zai sa sai ya yi ƙasa, ya sare duk abin da suka tunani na cewa shi kaza ne. To wannan na iya daidaita hankalinsa, ya gano cewa lalle wannan mutum da ya taho da wannan, to lalle ba mutum ba ne. Wanda ya zaɓi shi wannan aiki, Allah ne ya aiko shi. Wannan sai ya sa zuciyarsa ta yi tafshi, sai ya zo ga karɓa abin da ake so ya karɓa. Wakila yadahu, ko kuma aka ce a'a, hannu ne zai sa ya ɗaga hannunsa a hamatansa ya sa, ko ya sa aljihunsa, sai kawai sai ya hito yana ƙyalli. Gashi an gan shi hannu, normal hannu, zai sa shi sai ya fitar da haske tas, kuma hasken ba mai cuta ba, haske lahiyayye, bai kashe ido, bai amma haske ne lahiyayye. To ko dai sandar ko kuma hannun ya zo masa dai da aya mai girman da za ta sa ya yi tunani cewa wannan mai saƙon abin da yake gaya mai daga Allah ne. Ya yi wannan aiki. To sai
فكذب وعصى.
Na'am.
ثم أدبر يسعى.
Haka.
فحشر فنادى.
Na'am.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Na'am.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Haka.
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Madalla. A duk wannan abin da Annabi Musa ya nuna ma Fir'auna don ya natsu ya tabbatar da cewa ba shi ya ƙirƙira maganar gada jika waɗa ba. Mai wannan aya mai girma shi ne wanda ya aiko shi ya yi masa bayani. Duk wannan bayani da ya mai, fakazzaba wa asa, sai Fir'auna ya ƙaryata Musa bima ja'a bihi, ya ƙaryata Musa da abin nan da ya zo masa da shi, da bayanin ya ƙaryata Allah da wannan sandar ko hannu a duka ya gama su, ya ce ƙarya ne. Wa'asa, sai ya saba ma Allah mai girma da ɗaukaka. Falam yuti'hu, bai ma Allah biyayya, bai bi abin nan da Annabi Musa ya bayyana masa. Ya ƙaryata kuma ya saba. Thumma adbara yas'a, sannan sai ya juya baya, ai tawalla wa a'rada anil iman, ya juya baya, ya kauda kansa, ya ƙi imani. Yas'a, kuma sai ya shiga wani aiki, ya amalu bil fasadi fil ard, kamar ai mai allura ne kawai, sai zo ci gaba shina barna, shina watsa barna, don shine shugaban na wannan ƙasar da al'ummar da aka aiko wannan manzo zuwa gare su, shi a shugabansu, ƙasa tashi ce. Wa yajtahidu fi ma'arada ma ja'a bihi Musa, yakko take shina bijirewa, shina kauda kai ne ga abin da Annabi Musa ya zo mashi da shi. A sai fara tunanin to me zai yi, wani mataki zai ɗauka, don ya ga lalle wannan in ba a yi gaugawa ɗaukan mai mataki ba, to abin da zai ya wuce, zai wuce hankali. Fa shara fanada ko a sai yasa aka yi shela, fa jama'a junudahu lil qital, sai ya ce duk sojoji ne da manya da ƙanana ya haɗa su saboda a yaƙi Annabi Musa, saboda a yaƙi Annabi Musa. Au jama'a sahara lil mu'arada, ko kuma ya sa aka yawata a cikin ƙasa, aka yi shela, ana zaɓo ƙwararri a sihiri waɗanda sun kai gaya a wurin sihiri, saboda yanzu shina gani da tunaninsa abin nan da Annabi Musa ya zo mai da shi sihiri ne, ba gaskiya na ba, dodon bango ne aka yi, dodon bango, ba gaskiya ba ne. Don haka yanzu kuma shi bai san yadda zai yi ba, don haka yasa a nemo mai ƙwararre a harkar sihiri su zo, a zaɓo su don su taho su ƙalubalanci Annabi Musa alaihi salam bisa ga abin da ya zo da shi. A au jama'an nas lil huduri li yushahidu ma yaqa'u, ko kuma a'a, mutanen ƙasar gaba ɗaya yin shela cewa su zo duk a haɗu a hedikwata, a kira Annabi Musa ya taho. Waɗannan 'yan sihiri su ma da an ka zaɓo ƙwararru su ma su zo don a gwada mu Musa bai kai ba, shi koyo ya kai bai iya ba, ga ƙwararri. A ci mutuncinsa, a wulaƙanta shi, a kumyata shi. Ko ya tara mutane ne don su zo su ga yadda zai kwashi kashinsa a hannu, kamar yadda Bahaushe yake ce.
Amma duk wannan tsare-tsaren shi ne da irin nashi tunani shi ya kai shi ga wannan abin nan da yake fata ya zamo, ba lalle ba ne ya zamo. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da kuke so ya zamo ba zai zamo ba, ba zai zamo ba, sai dai in ya yi muwafaƙa da son Allah, Allah ya yarda ya so abin shi faru, sannan zai faru. Sai ya zama ku kun kai daidai da abin da Allah yake so. Ba Allah ya daidai da abin da ku kuka so ba, ku dai ne ya daidai. Don haka sai ku ga abin da kuka so, sai ku gan shi gashi ya faru. To amma wannan duka ya danganta ne daga muwafaƙar da kun kai da son Allah. Wai Bature yake cewa, "Man proposes, God disposes." Mutum na iya tsara zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, amma tabbata abin ya cika, wato sai in ya yi dace da abin da Allah ke so ne sai ya faru. Saboda haka ya tara mutane, an kira masu sihiri, an kira Annabi Musa. Yanzu ga Annabi Musa, ga jama'a sun taru, ga kuma 'yan sihiri, ga kuma su, ga shugaban ƙasa da ainihin a majalisa ce, ga sunan, ga hili na an ware. Don haka 'yan sihiri su zo, ga Annabi Musa. To yanzu ya za a yi? Kai za ka fara ko mu za mu fara? Sai ce, a'a, bismillah, ku fara, ku fara mu gani. An kai ta dodon bango, an kai ta yi, ana yi, abubuwa na ta sun hili ya ɗauki caji. Yanzu ana ganin ga anan abubuwa na ta wulga, wanga shi na, wanga shi na, wanga shi na, macizai ga sunan. Ga su an cika abu, ana ganin to yanzu shi har yanzu bai hito ba tukuna, shina jiran umarni. Sai da sun ka haɗa komai da su ganin lalle ta ƙare. Allah ba shi umarni ya ce, jefa sandan nan da ka fara gwada ma annabi, ka fara gwada ma Fir'aun, yake ganin ba gaskiya ba ne, fara sa ta tukuna, kaɗa. Kawai sai jefa sandan. Duk gaba ɗaya ta lashe, ta laƙume dukkan abin da an ka shirya a wannan. Babu shi, babu alama, kamar ba a taɓa aza komi ba wurin. Duka haka sandar ta yi. Kuma abin mamaki sai ta ƙi girma. Ta canye su, amma kuma cikin ta bai tashi ba, ta ƙara girma ba ita sandar. To Allah ya shirya abin da za a yi. Ganin haka fa Fir'auna sai ya ɗauke mara. Kuma ƙare da ƙarewa, wa'annan 'yan sihirin gaba ɗaya, saboda sun san abin da sun kai, ƙwararri ne, sun haga duk abin nan da sun kai bai kai labari ba. Kawai sai suka surmuya ƙasa suna sujuda, sun miƙa wuyansu ga Allah, suka ce, mun yi imani da Ubangiji Musa da Harun. Sai ya tashi haukace gigice, ya ce, ya za su yi haka? To dama wani shiri na an kai, ashe wanga shi ne ma shugabansu wanda ya koyar da su wannan sirri, za a ga mai kai, don haka za su gane kuskurensu. Don haka sai ya tsire su, ko wani an tsire shi, an ɗaure shi ga ice, a sa kibiya a hahalbe su. To yanzu wa ya kumeta? Mai faɗa da gaskiya ya yi kumya, ko ko wanda ke son gaskiya ta tabbata? Wanda ke son gaskiya ta tabbata shi ya yi nasara. Mai son ƙarya ta zama ita ce wanzajjiya shi ya kumeta. To haka al'amari shi ke. Babu yadda za a yi mutum shi rungumi ƙarya wai ya ce kuma zai ɗaukaka. Ba a ɗaukaka da ƙarya. Duk abin da ke ƙarya ne, wanda duk ya rungumai ya ce da shi zai buwaya, da shi za a san shi, da shi don haka za a ji tsoro ne, to sai Allah ya gwada mai bai iya ba. Wannan sunnan Allah ke ne a cikin duk wanda zai faɗa da gaskiya.
To duk kafin wannan abin shi faru, lokacin da an ka tattaro su waɗannan jama'a, ko dai 'yan sihirin, ko rundunonin, ko a mutanen ƙasar. To akwai maganan kullum in jama'a sun ka taru, wanda a shugaba zai tashi ya addressing, zai tashi ya gabatar, ya faɗi dalilin da aka kira su. To bayan sun taru, kawai sai ya miƙe, abin da zai faɗa musu, faƙala ana rabbukumul a'la. Na farko sai da ya faɗi matsayi ne shi takwan, don ka a yi wasa da duk abin da zai faɗi, kuma kwan yi wasa zai gane kure. Sai ce a ana rabbukumul a'la, kun gane ni nan ni, kun ganni, ku kalla da kyau wanda bai sani ba, waɗanda sun ka sani, ni ne Ubangijinku na ƙoli. In ma akwai wani Allah, to ni ina sama gare. Ya faɗa ma mutane waɗanda yake so ya ɗauki hankalinsu, waɗanda yake so ya tabbatar da tsoro ne a zukatansu. Abin da ya ce musu shine Ubangiji, shine Allah. Duka abin da yaka nuhi a cewa ana rabbukumul a'la, to in dai akwai wani Allah, to ni ina sama gare shi, ni gaba shi umarni. La hawla wala quwwata illa billah. Akan haka, fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula. Sai Allah ya cabkai, dama an kai ƙarshe, an cimma lokaci, an cimma lokaci. Duk abin da ya yi shekarun da sun kai, ya yi shekaru shina abin da ya kai, a shina da sauran shan ruwa ne, shina da sauran a faɗa a ji ne, amma da sun haƙari sai Allah ya kammai, saboda azaba na ƙarshe domin da ya yi da kuma azaba abin da ya yi na farko. Akhadhahu Allah fa nakalahu nikal al-akhirah, sai Allah ya kama shi, ya yi mai azaba, azaba aikin da ya yi na ƙarshe. Wa huwa azabun nar, ita ce azaba ta wuta. A lahira za a babbake shi da wuta, za a ƙona shi da wuta. In ya shiga cikin wutar, ya shiga kenan dindindin, babu ranar da zai fita. Wa nakalal ula, azaba kuma ta farko wanda ya ɗanɗana kan ta biyu ɗin ta zo, ko azabu duniya bil gharaq, ita ce azabar duniya wadda Allah ya yi masa lokacin da abubuwa sun ka kai inda sun haka. Al'amari dai shina tahiya, kuma ya ga ba zai iya ƙare shi ba. An shirya yadda za a yi ainihin a halaka Musa da waɗanda suka yi imani da shi, alaihi salatu wassalam. To da sun ka ga haka, Annabi Musa da waɗanda suka yi imani da shi, kawai suka shirya za su bar Misira, za su bar gari, za su bar ƙasar gaba ɗaya, don kada a yi musu wulaƙanci. Allah ya hore su su dai. To akwai abin da Allah ya shirya. Annabi Musa da shi da jama'a ta ga su sun bi hanya, suna ta tahiya, sun tasan magaba. An ka waiwaya, shi ko Fir'auna dama ya haɗa nashi rundunar da ‘yan kanzagi ne, an daha ma Annabi Musa su aka yi niyya a cin masu tun ba su kai ba, don aka tattala su. Amma ai tsarin da Allah ya yi shi ne za a yi, ba wanda wani bawa ƙaƙi hiri ya yi ba, ba iri ne ba, ba irin wannan tsari za a yi. Wannan dai na Allah shi zai zama. Saboda haka, Annabi Musa shina ta tahiya da jama'a. Wasu in sun ka ɗan waiwaya baya su ga ina ake, to da su haka kamar za a kai gare su, sai suka ƙara a wurin Musa, lalle za a cin muna. Ya ce, kai, ku bar wannan magana, wa isa, Allah yana tare da mu, Allah zai taimake mu, Allah ba zai bari ba.
A durƙusar da mu. Suna ta tafiya, sun kai bakin teku, ya za a yi? Za a shiga ruwa kuwa? Allah ya ce ma Annabi Musa, a bugi tekun nan da sandan nan. Wannan sandan ya bugi ruwan da su, sai suka yi hanyoyi adadin jama'a da bambancin harasansu, aka yi titi guda 12, dange 12 ne daban-daban, kowa ya bi. Annabi Musa yana jan gabansu. Sun shiga, ana ta tahiya, ana ta tahiya, can sun yi kusa da zai ta ruwan. Kawai sai Annabi Musa gashi, Fir'auna gashi ya kawo, sai ya shiga shi ma, dama ya iska banza, kawai ga hanya, kawai sai ya bi, ya isa ya ta murna, ana jin daɗi. Suna ta tafiya, duk sai da bayan rundunar Fir'auna ba ko guda wanda ya saura face yana cikin ruwan. Annabi Musa shi ko ya tsallake da shi da jama'a. Kawai sai Allah ya umarci tekun, ya ce ta koma yadda take. To ba nan ne ba, nan ne Allah ya nutsar da ainihin Fir'auna da jama'arsa. Bai hito ba da rai, da shi da duk wanda a ciki. Kuma Allah ya alƙawalin zai fitar da wannan gawa tashi, a ajiye ta saboda tarihin wasu shugabanni da za su iya zo baya gare. In za su ɗauki mataki irin wanda ya ɗauka na faɗa da gaskiya, to sai a gwada musu ga uban ubansu, ga Fir'auna ya gwada wannan bai kai labari ba. Za ka kai ma in za ka yi, to ga shi nan, ga misali. Al-isharatu takfi al-aqil, nuni ya ishi mai hankali. To an ce shugabanni da suke raye a duniya har yanzu gawa ta tana nan a gidan tarihi, waɗanda an manyan-manyan mutane, ko manya ta fuskar karatu, ko manya ta fuskar mulki, akan zo a gwada musu shi. Saboda haka kowa sari sanda ta faɗa da gaskiya, to ba zai kai labari ba, kuma zai ƙasƙanta. Kuma gaskiya ko wace iri, in dai gaskiya gaskiya ce, gaskiya ta cikin gida, gaskiya ta wajen gida, gaskiya ta kowane mataki, in dai mai wannan matakin yana jin ya isa da matakin da yake da shi na shi faɗa da gaskiya, to sai Allah ya gwada mai ba kowa ba ne, sai Allah ya kaskanta shi. Namiji ne shi ko mace, kowane ne, sai Allah ya zartar da gaskiyar, shi ya yi kumiya. Saboda haka faɗa da gaskiya baya daga cikin abubuwan da ake so mutum yi. Ba a faɗa da gaskiya. Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Na'am. Na'am. Lalle a cikin abin nan da ya faru tsakanin Fir'auna da Annabi Musa, la'ibra, akwai abin lura, liman yakhsha, amma ga wanda yake jin tsoron Allah tabaraka ta'ala. Fi ma zukira min qissati Fir'aun, a cikin abin nan da an ka ambata na kissa ainihin Fir'auna, wa ma fu'ila bihi, da abin da yadda an kai da shi, da yadda Allah ya yi da shi, to akwai abin lura. Ibratun azima, akwai abin lura, akwai wa'azi mai girma a ciki. Liman sha'anuhu an yakhsha Allah wa yattaqihi, ga wanda sha'aninsa shine ya ji tsoron Allah kuma ya sa kariya tsakaninsa da azabar Allah. To wannan akwai wa'azi mai girma a ciki. Kuma ko mu da an ka faɗa mana, ai mun gane akwai wa'azi. Dama shi Qur'ani dama tunatarwa ne, a tuna ma mutum ko a sanar da shi ko a karantar da shi yadda al'amari yake. Ba karantawa ɗaya ba kawai mutum ya tashi ya kakkaɓe ya bar shi. A'a, daga wannan lokaci da aka karantar da shi kuma ya fahimci abin da aka nuni, to shi kenan, abin da ake nema gare shi kawai shi aiki. In yana kan wani aiki da ba daidai ba, ya gyara.
Nan gaba in ta kama zai sake layi, ya tuno da abin da an ka karantar da shi, sai ya dakata. Amfanin wa'azi ke. To Allah ya sa mu ji wa'azi. Allah ta'ala ya sa mu ji wa'azi. Allah ya arzuta mu da aiki da wa'azi. Abinda mun kai wanda ba daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Babu mai gafara sai shi, kuma ya gafarta mana. Ya Allah.